العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Yau ranar Lahadi, kwana 15 a cikin watan Rabiul Awwal, shekara 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da kwana 7 a cikin watan 9, shekara 2025. A cikin risala muna cikin babu zakatil mashiya ko babi da ke bayani akan zakkan dabbobi. Mun yi bayani a satin da ya gabata abin da ya shafi zakkan rakuma ko zakkan rakuma muka yi bayani. Yau kuma za mu shiga cikin zakkan da ya shafi shanaye, haka ne? Malam yake: wala zakata min albakari fi akalla min 30, fa idza balagatha fa fiha tabi'un ijlun jaza'un kad awfa sanatayn. Kun gane? Malam yake babu zakka a cikin shanaye fi akalla min 30, in shanun yana kasa da a shanu guda 30, babu zakka akan mutum. Fa idza balagatha, idan ya kai shanaye 30, fa fiha tabi'un ijlun. Aka ce tabi'u ijil shine abin da ake kira maraki, ɗan maraki. Kun gane ko? Kun san ɗan maraki ko? Ɗan maraki shanu ne wanda bai girma gaba ɗaya ba, bai wuce shekara 2 ba. Shanun da yake da, in aka ce tabi'i, shine wanda bai fita bayan ummansa gaba ɗaya ba. Kun gane ko? Ai shanaye ba sa iya haifuwa a cikin shekara 2, ko suna haifuwa? Ina masu shanu anan? Shekara nawa ratan shanu, shekara nawa suke ɗaukan tsakanin haifuwa? A wannan ana sa musu allura ne ko? Eh. Na'am. To yawanci shanaye sukan kai shekara 2 a bisa al'ada kafin su haifu. Idan suka haifu, ba sa sake haifuwa sai sun kai shekara 2. To wannan tabi'i din shi ne wanda ummansa ya fita bayan ummansa, kun gane ko? Ya fara bibiya shi da kanshi, kun gane? Shi ɗin yanzu ya ɗan girma. In aka ce ijil shine maraki, maraki wanda ba yaro ƙarami ba ne. An ce gashi ya samu kani ko kuma ya fita bayan umman shi. Kun gane ko? Shi yasa yake jaza'un kada aufa sanatain. Kun gane? Ya kai shekara guda 2, wanda ba a lissafa cikin ɗan maraki ƙarami. Kun gane? Summa kazalika, za a karɓi haka hatta ta buluga 40, har shanayen su kai guda 40, 32, 33, 34, har 39, har 40 din za mu karɓi wannan igil jaza din wanda sun kai shekara biyu. Kun gane ko? Fa yakunu fiha musinna, in aka kai 40 za mu karɓi musinna a hannunsu. Kun gane ko? Eh, za mu karɓi musinna a hannunsu. Eh, menene musinna? Wala tu'khadhu illa untha, ba ma karɓa musinna din sai wanda sai mace za mu karɓa. Wa hiya bintu arba'i sinina. Kun gane ko? Mun ce a can ɗin za mu karɓi marakin da ya kai shekara 2 ko? A lokacin da adadin shanun ba su wuce 30 ba. Amma idan suka kai 40 za mu karɓi shanaye mace. Kun gane ko? Menene bambanci tsakanin mace da miji? Akwai maraka, akwai maraki, yawwa. To za mu karɓi maraka ne a nan. Ku gane ko? Wanda ta cika shekara 4, ko ta kai 3 ta shiga ta 4, shi za mu karɓa. Kaga ta dara ma wancan, ko ba haka ba? Wahiya yake saniyatun, masu hakora shine saniya. Waɗanda ai akwai shanu lokacin da suke da shekara 2 akwai hakorin da ba sa fita, hakorin gaban nan sai sun kai shekara 3 kafin wannan hakorin ya bayyana daga gare su. Kun gane ko? Lokacin nan sun manyanta. Fama zada fa fi kulli 40 musinna wa fi kulli 30 tabi'un. Kun gane ko?
Abin da ya haura akan wannan, kowanne shanu 40 za mu karɓi wanda sun kai shekara 4 ɗin. Wa fi kulli 30 tabi'un, kowanne shanu 30 za mu karɓi wanda ya kai shekara 2. Kun gane ko? Eh. Wala zakata fil ganami. To ya kare da batun shanu kenan. Kun gane? Shanu in sun kai 30 za mu karɓi wanda ya kai shekara 2. Idan sun kai guda 40 za mu karɓi wanda ya cika shekara 3 ya shiga na huɗu ko? To yanzu a wannan lissafin za mu ɗauka in shanun 1000 ne, za mu karɓi mu kidaya 30 mu karɓi wanda ya kai shekara 2, ko mu kidaya 40 mu karɓi wanda ya kai shekara 4. A haka za mu karɓi zakkan. Malam yake, wala zakata fil ganami hatta tabluga 40 shata. Babu zakka akan awaki da tumaki sai sun kai 40. Kun gane ko? Fa idza balagatha fa fiha shatun jaza'a. Idan awaki ko tumaki sun kai ƙwaya 40, za mu karɓi shat jaza'a. Ya ka ce shat jaza'a shine wanda ya ɗan kosa, ba ƙarami sosai ba. Kun gane ko? Wanda ya kai girma amma bai kai makora ba. Au saniya, au za mu karɓi saniya. Saniya a cikin rakuma ba shine saniya a cikin tumaki da awaki ba shine saniya a cikin shanaye ba. Saniya cikin shanu shine wanda muka ce ya cika shekara 3 zuwa ya kai na huɗu. Amma saniya a cikin rago, wanda ya cika shekara guda ɗaya cikakke, ya haura akan shekara ɗaya, kaga ya kai saniya kenan. Ai lokacin da aka ce rago ko kuma akuya ta haura ma shekara ɗaya ya shiga na biyu ɗin, ai ya manyanta. Ku gane ko? Amma shanu in aka ce shekaran shi ɗaya ne, zaka ga bai girma sosai ba. To akwai bambanci tsakaninsu. To malam yake za mu karɓi jaza'a au saniya ila 20 wa miya, har tumaki da awaki su kai 120. Fa idza balagat 21 wa miya, idan suka kai 121, malam yake abin zai canja, fa fiha shatani ila mi'ataini shati. Kun gane ko? Idan suka haura 121, za mu dinga karɓan tinkiya ko rago ko akuya guda biyu za mu dinga karɓa. Kun gane? Har su kai 200. Idan sun kai 200 kuma abin zai sake. Kun gane ko? Fa idza zadat wahidan, in ya kai 201, fa fiha thalathu shiyahi. Za mu karɓi tumaki ko awaki guda uku. Ila thalathimiya, har ya kai 300 ɗin, guda uku uku za mu karɓa. Fa ma zada fa fiha, fa ma zada fa fi kulli miyatin shatun. In dai tumaki da awaki na mutum sun haura 300, to yanzu abin da za mu yi, kowane 100 za mu cire mishi ƙwaya ɗaya. Kun gane ko? Kaga adalcin musulunci. Yanzu misali, jarin mutum, kuna karɓi l'impôt, jarin mutum yana karuwa, ku kuna rage mishi l'impôt ne. Mene hikiman haka? Mene hikiman haka? Ai ba manufan gwamnati ba ne ta karya 'yan kasuwa. Haka ne? Manufan gwamnati ne ita ma ta samu. Yanzu wanda da in ka zo a cikin kayan shi za ka iya ka lissafa, ka ɗauki jaka 30 misali a shekara. Jaka 30 za ka karɓa. Jarin yana hauhawa, ai abin da kake karɓan yana karuwa ko? To za ka dinga rage mishi nisba ɗin. In dai jarin shi ka kaddara yanzu miliyan 5, kana karɓa masa jaka 30 a shekara. Ala sabil misal, jarin shi miliyan 5 ne, ku kuma a lissafin ku jaka 30 kuke karɓa. To lokacin da jarin in ya kai miliyan 50, a yadda kuke karɓa a nan, jaka 30 30 sau 50 nawa ne? Jaka 30 sau 50 nawa? A? Na'am? Miliyan 1 da jaka 50. Haka ne ai. Miliyan 1 da jaka 50. To yanzu abin da za a yi, jarin shi ya kai miliyan 50, yanzu abin da za ku yi shine sai ku karɓi jaka 500.
Ku gane ko? Ku ɗin ai kun samu karuwa. Da wannan ɗin kuke karɓar jaka 30 a wurin shi, yanzu kasuwancin shi ya kai, a lissafin ku na da za ku iya ku karɓi miliyan 1 da jaka 50, amma sai a rage masa rabi, a karɓi rabi a matsayin shi ɗin tattalin arzikinsa ya haɓaka. Kun gane ko? Tun da daman ba manufan gwamnati ba ne ta karya 'yan kasuwa. Kun gane ko? Ba ta samu kaɗai ba ne, maslaha ake dubawa. Kun gane ko? Eh na. To shine a nan malam ya ce idan ya kai 300 ɗin nan gaba, kaga da guda ɗaya, kowane ɗaya, kowane 40 muna karɓa masa shanu, abin nan, akuya guda ɗaya. Amma yanzu da tattalin arzikin ya ƙarfafa, kowane 100 ne muke karɓi guda ɗaya. An rage masa kashi 100 da kusan 30 abin da ake karɓa, ko ba haka ba? Inda ma a ce kashi 100 ake rage masa, ai da a ce cikin 80 ne za mu karɓi guda ɗaya, tun da 40 ne za mu ke karɓi guda ɗaya. Amma yanzu sai ya kai 100 tukuna za mu karɓi guda ɗaya. Kun gane ko? Wala zakata fil auqasi wa hiya ma bainal faridatayn fi kulli al an'am. Kun gane ko? Babu zakka cikin al auqas. Aka ce auqas abin da ya rage ma kiman zakka. Kun gane? Yanzu a misali, abin da zakkan da za mu karɓi cikin 40, guda ɗaya za mu karɓa ko? Cikin tumaki da awaki. Tsakanin 40 nan har zuwa 100 akwai ƙari? Tsakanin 40 mutum za mu karɓi, in tumaki da awaki suka kai 40, guda nawa za mu karɓa? Guda ɗaya. In ya kai 50 fa? In ya kai 60? In ya kai 70? In ya kai 80? In ya kai 90? Sai ya kai 100 tukunna za mu karɓi me? Za mu karɓi 101, 120 kai. Sai ya kai 120 kafin mu karɓi, in guda ɗaya ya karu a kai sai mu karɓi guda biyu. Kun gane ko? To wannan shine abin da ake kira aukas. Abin da babu shi lissafi, bai kai nisabin zakka ba tsakani ɗin, wannan ba a lissafa su. Kun gane ai? In shanu ne, shanu 30, za mu karɓi ƙaramin shanu wanda ya kai shekara 2 ko? In ya kai 39, nawa za mu karɓa? Daidai abin da muke karɓa din za mu karɓa. Sai ya kai 40 tukunna abin zai sake. Kun gane ko? To shine malam ya ce wala zakata fil awqasi wa hiya ma bainal faridatayn fi kulli al an'am. Kun gane ko? Abin da yake tsakanin farillai guda biyu babu zakka a ciki. Malam ya ce wa yujma'u ad-da'nu wal ma'z fi zakka. Za a hada tsakanin al-ma'az wa da'an. Kun san al-ma'az wa da'an, tumaki da awaki, ba a raba su. Wannan raguna ne, wannan akuya ne, a'a, za a gama su ne a cire zakkansu. Ba a raba tsakaninsu fi zakati. Wal jawamisu wal bakaru. Kun gane ko? Aka ce jawamis shine me? Shanun abin nan, shanayen daji. Kun san akwai shanun daji ko? Kun sani? To shanun daji da shanun gida ban ma raba su wurin cire zakka. Mutum in yana kiwon shanun daji, yana da shanun gida, to duka irin zakka ɗaya za mu cire musu, ban ma rabawa. Kun gane ko? Wal bukhtu wal irabu. Aka ce al bukhtu rakuman da yake na Khurasan, kaman ƙasashen Asiya, yanayin rakuman su, wal irabu rakuman mazaunan Larabawa. Kasan kasan Larabawa, mu ce umuman ƙasar Sahara, su ne ƙasar rakuma, ko ba haka ba? Yanzu kasan nan ma da kyar ka ga rakuma. In ka ga rakuma a garin nan, shigo da shi akai, amma babu rakuman kasa a nan, ko ba haka ba? Amma ka je irin kamar su ƙasashen Niger, ka tsallake Libya, ka je ƙasashen Larabawa, rakuma suna da yawa wuraren. Kun gane ko? To rakuman mazaunan Sahara da wanda yake mazaunan Asiya, kun gane ko? Wanda ake kira albukhtu shine wanda ba na Sahara ba, kalansu ba irin ɗaya ne da irin wanda ake samu ƙasar Sahara ba. Kun gane ko? Wurin Sahara. To su ma ɗin gaba ɗaya za mu hada su mu cire musu zakka. Malam ya ce wa kullu khalitataini fa innahuma yataraddani bainahuma bisawiyya. Kun gane? Duk abin da yake hade suke, a cakude suke, To za a yi musu lissafi ne daidai wa daida. Kun gane ko? Ba a rabawa. Yataraddani bainahuma bisawiyya, abinda zai komo gare su zai zo daidai ne. Misali, muna da garke ɗaya, wannan garken kayan gado ne, ala sabil misal, kayan gado ne, ubansu ya rasu har cikin iyaye da kakanni, haka muka samu iyayenmu. Za ka ga iyayensu sun rasu kusan shekara 40 da ya wuce, amma har yanzu dabbobin suna garke. Kun gane ko? Mutum in yana da buƙata ya je a dan bashi wani abu ya wuce, amma makiyaya suna kiyayewa wannan. Amma yanzu ai ba na mutum ɗaya ba ne, ‘yan uwa duka suna da shi. Shekara in ya zo akwai waɗanda za a kai su a sayar sai a raba kuɗin. Kun gane ko? To waɗannan hade suke aiko. Idan lokacin zakka ya zo, bai yiwu mu raba mu ce a tunda mutanen su ba ɗaya ba ne, wannan nashi 10 ne, wannan nashi 30 ne, wannan nashi 40 ne, saboda haka babu zakka a kansu. Bai zai yiwu? Bai yiwuwa. Idan muka zo muka cire musu zakkan, in mun zo lissafi ya za mu yi? Za mu yi shi bisawiya ne. Kun gane ko? Za mu ya tarada ne bisawiya, za mu yi daidai wa daida tsakaninsu. Kun gane ko? Tunda yake hade suke, ban ma cewa waɗannan ai shi ɗin rakuma iri kaza ne nashi, wannan rakuma kaza ne nashi, saboda haka balunsu ba ɗaya ba ne, saboda haka kuɗin da za mu lissafa musu za mu bambanta, ban ma cewa haka. Kun gane ko? Malam yake wala zakata ala man lam tablugh hissatuhu adada zakka, wanda rabonsa bai kai adadin zakka ba, babu zakka a kan shi. Kun gane ko? Eh, yanzu misali nashi daban yake, shi nashi yana da rakumi ko kuma yana rakumi guda huɗu, su kai zakka? Ko yana da shanu 25. Ku gane? Saboda wannan garki da wannan garki sun yi maƙwabtaka, za mu ce to a zo a hada ya kai zakka mu cire cikin duka naku, a ban ma cewa haka. Kawai mun ga ba su kai ba, ba su kai ba, shikenan babu zakka a kansu. Wala yufarraqu baina mujtama'in wala yajma'u baina mutafarriqin khashyata sadaqa. Ba a raba tsakanin abin da yake da a hade ne. Kun gane ko? Shanayen a hade suke. Yanzu lokacin zakka ya zo, a ce yanzu a zo a raba saboda kar zakka ya hau kansu, a ba yin haka. Kun gane ko? Kuma wannan yana da awaki guda 40, wannan ma yana da 40, wannan ma yana da 40. In ka haɗa su nawa? 120. Tunda na mutum daban-daban ne, kowanne tunda sun kai 40, za mu karɓi tumaki nawa a hannunsu? Guda ɗaya har uku za mu karɓa. To yanzu in aka zo aka hada sun zama da yadda 20 fa, shi ma nawa za mu karɓa? Guda ɗaya za mu karɓa shi ba. Kun gane ko? To baya halatta a zo a hada abin da yake da a rabe ne, saboda khashiyata sadaka, saboda kar a cire zakka a ciki. Ku gane ai wannan? Wanda daman kowannensu ya kai zakka, bai yiwuwa mu zo mu hada. Waɗancan ɗin kuma nasu bai kai zakka ba, sa'i ya zo a ce to yanzu ku hada ya kai zakka sai mu cire ku raba daga baya. A ba a cewa haka. Kun gane ko? Abin da yake a rabe ne a rabe, abin da yake a hade muka samu shi ma a hade yake. Kun gane ko? Shine malam ya ce wa tu'addu ala rabbil ganami, na'am, ya ce me? Wala yufarraqu baina mujtama'in wala yajma'u baina mutafarriqin khashyata sadaqa. Haka ne? Wa dhalika idza qaruba al-hawl, idan lokacin shekaran karɓan zakka in ya kusa, mutane akwai masu hadawa ko akwai masu rabawa duka saboda wayo, baya halatta. Kun gane ko? Fa idza kana yankusu adawuhuma biftiraqihima aw bijtima'ihima ukhidha bima kana alaihi qabla zalika. Malam ya ce idan ma aka zo aka hada din, idan mun gane taman zakka ba kamar yadda ake cire yanzu ba ko, sa'i ne zai zo ya lissafa ya cire ya wuce kayan shi, ba kai zaka cire zakka ba. Haka muka ce ko? Wannan shi ne abin da shari'a musulunci ta tabbata. To idan aka gane mutane cewa sun hada ne saboda abin ya su samu saukin zakkan, ko sun raba ne saboda saukin zakkan, in mun zo lissafi za mu lissafa su a yadda yake da, ba a yadda muka samu a hade ba. Ku gane? Shi yasa fa idza yankusu adawuhuma biftirakihima Aw bi ijtima'ihima ukhidha bima kana alaihi qabla dhalika. Haduwansu ko rabuwansu ɗin in zai rage kiman zakkan, za mu karɓa a yadda yake a da, ba yadda yake muka samu a ciki ba. Kun gane ko? Sai yake me? Za ku iya ku kare, mu kare babin ko ku saya mu karkare ko? Na malam sai yake wala tu'khazu fi sadaqati sakhla, ban ma karɓa a cikin sadaka a sakhla. Menene sakhla? Irin kananun abin nan, kananun tumaki ko awaki wanda ba sa girma. Akwai su ai ko? Za ka ga jikin gashi ya kai shekara, amma kamar wanda yake wata 3, ba sa girma. To irin waɗannan ba ma karɓa a cikin zakka. Amma wa tu'addu ala rabbil ganami, shi ma din za mu lissafa, ban ma cewa irin waɗannan a cire su kar a lissafa ciki. A za mu yi lissafi har da su, amma ba za mu ɗauki a cikin waɗannan ba. Kun gane ko? Wala tu'khazul ma'ajil fil bakari, ba a karɓa al'ijil. Al'ijil, in aka ce al'ijil shine ƙananan, a'a, ijil aka ce ba. Menene ijil? Maraki. Ban ma karɓan ƙananan maraki saboda kankantansu. Kun gane ko? Eh, ban ma karɓa. Shine ajil. Ai da muka ce za mu karɓi ijil, amma sharadi ne ijil din ya kai shekara nawa? A shekara 2. Eh, marakin da ya kai shekara 2 babu laifi mu karɓa, amma maraki da ke shekara 1 ban ma karɓi a matsayin abun zakka. Kun gane ko? Wala wa tu'addu ala rabbil ganami, haka ne? Wala tukhazul a'jil fil Bakari wala al fuslanu fil ibli. In aka ce fasil shine ƙaramin rakumi, shi ma din kaman marakin su ne. Ƙaramin rakumi shi ma ban ma karɓa fil ibli. Wa tu'addu alaihim, shi ma din za a lissafa a ciki. Kun gane ko? Za mu lissafa har da ƙananan in za mu yi lissafi, amma mu ba za mu karɓi ƙananan ba. Wala tu'khadhu taisun, haka ne? Na'am. Ban ma karɓi ƙaramin abin nan, ƙaramin tumaki ko awaki. Kaga wancan sakhla ɗin wanda san ba sa girma ko? Amma wannan tais ɗin ya kankanta, tumaki ne wanda yake da wata 6, ban ma karɓa irin wannan. Kun gane? Wala harimatun, wanda ya manyanta ya riga ya sufa, sufa ya kama shi, shi ma ban ma karɓa. Kun gane ko? Sai ce me? Na'am. Walal makhidu, waɗanda suke da ciki. Kun gane ko? Waɗanda suke da ciki su ma ban ma karɓa. Dabban mutum ya yi ciki, yana da ciki, shi yana lissafa shi a matsayin guda biyu ne, ko ba haka ba? Kaga idan muka karɓi wanda take da ciki mun zalunce shi, saboda haka bai yiwuwa mu karɓi daga ciki. Shi yasa kaga shi ita daular musulunci ba ta son kai, kuma ba ta ba da ƙofa a zalunce ta, kuma ba ta zalunci. Waɗannan abubuwa ɗin ba ta karɓa, kuma ba ta musgunawa ta karɓi abinka da ke da daraja wanda kake gani shine kiman dabbobinka, a ba a karɓa irin wannan. Gane ko? Wala fahlul ganami, waɗanda yake kartai a cikin tumakai ko awakai, su ne suke barbara suke haifa muku, irin waɗannan ban ma karɓa. Kun san fahal ko? Namijin rago wanda yake babba ko akuya wanda yake taure babba, ban ma karɓa irin waɗannan. Wala shatul alafi, wanda yake an hassasa ta na ci ne. Yanzu misali akwai ɗaurin talala ko da ake yi idan lokacin layya in ya kusa, a cikin waɗannan ɗin waɗanda za a saida su a yanka a ci ɗin, za a ware su a yi musu tattali na musamman. Za a ba su yanzu waɗannan za su fita kiwo, su za a kawo musu abinci na musamman su ci saboda su yi kiba a samu kuɗi mai yawa a cikinsu. To irin waɗannan ban ma karɓa, shi ma shine shatul alaf, an riƙe su na musamman, ban ma karɓa.
Walallati turabbi, ban ma karɓa wanda take shayarwa. Kun gane? Wanda take shayarwa, gashi ‘ya'yanta suna bi tana shayar da su, ban ma karɓa irin wannan. In an yi wannan duk an cuci waɗanda yaran da ake shayarwa din, an cuce su. Kun gane ko? Sai ya ce me? Walallati turabbi waladaha ko? Wala khiyaru amwalin nasi, ban ma karɓa mafi kyawun dukiyansu, waɗanda su ne abin da yake ba wa garkin kwarjini, ban ma diba irin waɗannan ɗin. Shi yasa Mu'az bin Jabal, manzon Allah da ya tura shi Yaman, sai yake masa: ittaqi da nam ittaqi la ta'khudh kara'ima amwalihim wattaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainahu wa bainallahi hijab. Kun gane ko? Eh, na'am. Kar ka taba wanda yake mafi kyawun dukiyansu, kar ka je ka ɗauka waɗanda su ne gashi idan ka zaɓe su ka riga ka kashe garkin gaba ɗaya. Kun gane ku? Ko a wani garke akwai irin waɗannan shanaye ko rakuma ko awaki ko tumaki, ko ba haka ba? To ban ma zaba irin waɗannan mu ɗauka. Wala khiyaru amwali nasi. Wala tu'khazu fi dhalika ardun, ban ma karɓa a matsayin zakka ard. Al'ard menene? Urud. Yanzu misali mun je karɓan zakka, sai aka ce to yanzu ku bar zakkan, a madadin zakkan a baku hasi ko a baku masara ko a baku tufa. Kun gane ko? A ban ma karɓa. Idan zakkan dukiya ne sai mu karɓi dukiya, in zakkan dabba ne dabban za a karɓa, babu canji a ciki. Wala thamanun, ban ma karɓi kuɗi. Yanzu misali a zo a cire zakka ɗin, a madadin zakka ɗin sai a ba da kuɗi a bar shanu. Ka san su mutanen da suke da dabbobi suna duban raba su da wannan dabbobin kamar raba su da wani abu yanki na jikinsu ne. Kun gane ko? To saboda haka ba su ki ba da a lissafa a karɓi kuɗi a bar musu dabba, a babu ma yin haka. Kun gane ko? Za mu karɓi dabban ne. Fa idza ajbarahu al-musaddiqu ala akhdhi thamani fil an'ami wa ghayriha ajzahu. Malam ya ce fa idza ajzarahu al-musaddiqu, wani ne musaddiq? In aka ce al-mutasaddiq shine wanda yake ba da zakka ɗin. Aka ce al-musaddiqu sa'i ake nufi, wanda yake karɓa zakka, wanda yake tabbatar da karɓa zakka ɗin shine musaddiq. Kun gane ko? Idan shi wanda yake karɓa zakka ɗin ala akhdhi thamani ya tilasta shi yake ba zai ɗauka ba, kun gane ko? Sai dai ya kawo kuɗi. In ya karɓi kuɗi fil an'ami wa gairiha ajza'ahu, ya wadatar. Kun gane ko? Ya zo karɓan zakka na noma ne, sai aka ce to yanzu hanyan babu kyawu, saboda haka ba za mu karɓi masara ko shinkafa da kuka noma ba, a lissafa a kawo kuɗi mu tafi da shi. Su ne suka tilasta kuka ba da kuɗi, to ya wadatar. A ba za mu karɓi dabbobin ba, wannan dabbobin a madadinsa kowane dabba, misali shanun da za mu karɓi zai kai jaka 300, saboda haka to mu lissafa kowane shanu jaka 300 uku, ku haɗa ku ba mu kuɗi mu tafi da su. Sai suka tilasta ku kuka bayar, malam ya ce ajzahu, ya wadatar insha Allah. Kai din a karan kanka ba za ka ci zan ba da kuɗi a matsayin zakka ba, amma shi din sa'i din ne ya tilasta ka, babu laifi. Kun gane ko? Malam ya ce wala yusqitu dainu zakata habbin wala tamri, bashi baya saukar da zakka na abun noma, wala tamrin, shi ma din abun noma ko, wala mashiyatin. Zakkan abun noma ko zakkan dabbobi bashi baya saukar da shi. Zakkan farin kuɗi ne bashi yake saukar da shi. Kun gane ko? Mutum ne yana da jarin miliyan 10, amma ana bin shi miliyan 12, bashin da ke kan shi miliyan 12. Shi ma ɗin yanzu kuɗin da yake jari da shi ba kuɗin shi ba ne. Kun gane ko? To yanzu wannan za a karɓa mishi zakka? Ba a karɓar zakka, saboda ai jarin ma ba nashi ba ne. Yanzu juye kuɗin mutane yake yi, shi ya samu wani abu ya ci. Kun gane ko? To saboda haka babu zakka a kansa. Amma wanda yake da dabbobi ko ya yi noma, noman shi ya kai wurin da zai cire zakka, amma kuma yana ana bin shi bashi.
To ko da ana bin shi bashi yanzu, bashin da ake bin shi na farin kuɗi baya saukar da zakkan da ke kan shi na dabbobi ɗin ko na noman da ya yi. Ku gane ko? Abin da muka faɗa daidai, Allah sa mu tarayya cikin lada. Kurakuranmu Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Barakallahu.